Ramadan, watan bautan Allah.
Yininku a azumi watan Ƙur'ani, yininku a azumi watan Ƙur'ani, watan alheri yawaita ibada, watan alheri yawaita ibada, watan alheri yawaita ibada.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan sabon shiri mai take yau muka fi Ramadan, wato yininka a cikin watan Ramadan. Me ake nufi da yininka a cikin watan Ramadan? Wannan shiri ne da zai tattauna yadda bawa ya kamata ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala a cikin watan Ramadan. Ya zan tsara lokacina? Ya zan yi biyayya ga iyayena? Ya zan yi ibadojina a cikin watan Ramadan? Ya zan yi da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala? Ya zan yi koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Ya zan yi koyi da sauran magabata yanda suka kasance a cikin watan Ramadan? Yan uwa, abin da za mu tattauna a cikin wannan shiri kenan. Da farko, ya kamata kowane bawa ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ni'imomi masu tarin yawa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za mu zauna domin mu ƙirga ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, hakika ba za mu iya ƙirga su ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya mana ni'iman ji, ni'iman gani, ni'iman shaƙa, ni'iman tafiya, ni'iman zama, ni'iman lafiya. Duk waɗannan ni'imomi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. So wajibi ne bawa ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan waɗannan ni'imomi. Akwai wata ƙissa bayan Allah, waɗansu mutane guda biyu suna tafiya, suka kalli irin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala, irin dukiya da arziki da Allah subhanahu wa ta'ala ya watsa ya baza a bayan ƙasa, irin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa wanda ya so daga cikin bayansa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin adalcinsa yana ba da ni'imominsa ga wanda ya so. Suka kalli manyan-manyan gidaje, suka kalli manyan-manyan motoci, sai ɗaya ya tambayi ɗan uwansa, wai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba waɗannan dukiyoyi, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa waɗannan mutane waɗannan wannan arziki, ina muke ne? Mu ya ba a bamu ba? Da yake ɗan uwan nan nasa mutum ne mai hikima, mutum ne mai basira, mutum ne mai sanin ya kamata, sai bai ce masa komai ba. Ya kama hannunsa ya ce biyo ni. Suna tafiya, suna tafiya, suna shiga wannan layin su fita wannan layin, su shiga wannan layin su fita wannan layin, har suka kai asibiti. Suka nemi izini aka shigar da su asibiti. Suka shiga ɗaki da ake kwantar da marasa lafiya. Yan uwa, ku biyo mu domin ku ji abin da wannan bawan Allah hikima da fa'idoji da suke cikin wannan kissa. Bayan sun shiga ɗaki da ake kwantar da marasa lafiya, ya kalli daman sai ya ga marasa lafiya birjib kwance, hagunsa marasa lafiya, duk inda ya duba marasa lafiya ne a kwance. Wani hannunsa ya karye, wani kafansa ya karye, wani idansa baya gani, wani ihu yake yi, wani a yanzu za a mishi aiki, wani jini ake kara mishi, wani ana mishi allura, wani ana kara mishi ruwa. Sai ce mishi, to tambaye ka, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba waɗannan cututtuka, ina muke? Tambayan da ya kamata kowane musulmi ya makansa kenan. So haka duk halin da ka samu kanka a ciki sai ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ƙara mana daga cikin ni'imominsa. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ɗaukaka mu, ya ƙara mana lafiya. Yan uwa musulmi, ya kamata mutum ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai halicce mu ba sai don mu bauta mishi. Allah ya halicce mu domin bauta mishi shi kaɗai, babu wani abokin tarayya. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutane da aljanu ba sai dan su bauta mini, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta waɗannan ibadoji ne saboda yana buƙatan su, ko saboda zai samu wani fa'ida, saboda za ka ƙara mishi arziki, ko za ka ƙara mishi mulki a cikin mulkinsa. La wallah, Allah baya buƙatan komai a wajen bayinsa. Allah ya shar'anta waɗannan ibadoji ne domin fa'idan mu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani a cikin littafinsa mai tsarki, yana magana akan Abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta. Misali, Allah yana magana yake cewa lan yanala Allah luhumuha. Allah da ya zo yana magana akan abubuwan da ya shar'anta, misali a wajen yanka da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, yankan dabbobi wato hadaya kenan. Allah yake cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wato Allah subhanahu wa ta'ala bai shar'anta wannan yanka saboda yana buƙatar nama ba. La, Allah baya buƙatar nama. Wala dima'uha, Allah baya buƙatar jinin wannan abin da kuka yanka. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah yana so ya gwada tsoronsa da ke cikin zukatanku. Abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya gwada kenan. Daga cikin ibadoji da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana akwai ibadan azumi. Allah ya farlanta mana azumi kamar yadda ya farlanta shi akan mutane da suka gabace mu. Shi sa Allah yake cewa kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la ya rab la'allakum tattaqun. Allah ce na farlanta muku azumi kamar yadda aka farlanta shi akan mutanen da suka gabace ku, wato al'umma da suka gabace mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su suma suna yin azumi. Saboda mene ya rab? La'allakum tattaqun. Wataƙila za ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wataƙila za ku bi Allah subhanahu wa ta'ala da taqwa, wataƙila za ku ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Ba dan Allah subhanahu wa ta'ala yana da wani fa'ida akan azuminka ba, dan uwa musulmi. Allah ya ce ayyaman ma'dudat, wato kwanaki ne kaɗan ƙididdigaggu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a dinga yin azumi a cikinsu. Kwanaki ne ‘yan kaɗan, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da rahama, ya saukar da albarkatu a cikin waɗannan kwanakin. Allah subhanahu wa ta'ala yana raba rahama, yana raba yafuwa a cikin wannan kwanakin, ‘yan uwa musulmi. Saboda haka ya kamata mutum ya tadabburin waɗannan kwanaki, wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mishi. ‘Yan uwa musulmi, azumi dama ce ga masu saɓon Allah subhanahu wa ta'ala su so su tuba. Allah ya buɗe ƙofofin shi, mutane su zo su tuba. Ka buɗe safha jadida, ka buɗe feji sabo wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala, ka buɗe feji sabo wajen biyayya ga iyayenka, ka buɗe feji sabo wajen ibadunka, ka buɗe feji sabo wajen mu'amalanka da mutane. Saboda wannan dama ce, duk wanda ya bar wannan dama ta wuce shi, haƙiƙa yan uwa musulmi, haƙiƙa ya yi asara, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Yan uwa musulmi, watan azumi wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake riɓanya lada. Allah yake ninka lada ba kamar sauran watanni ba. Watan azumi wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake ɗaukaka darajar mutane. Watan azumi wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake yafa zunubai. Watan azumi, yan uwa musulmi, wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake ɗaura shaidanu. Wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake buɗe ƙofofin aljanna, sannan yakan rufe ƙofofin wuta. Hakan ya zo ne a cikin hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idza jaa Ramadan futihat abwabul janna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan watan azumi ya shigo akan buɗe ƙofofin aljanna, wa ghulliqat abwabun nar, sannan a rufe ƙofofin wuta, wa suffidat ash-shayatin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai a ɗaura shaidanu, a ɗaura mugayen shaidanu, a ɗaura miyagun shaidanu da suke ma ainihin bani adama umni da munanan ayyuka. Yan uwa musulmi, saboda yan uwa musulmi, wannan dama ce babu kamanta. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumin watan Ramadan yana mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan yana mai kwaɗayin lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa zunubansa, ƙananan zunubai da mutum ya kasance na yi, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa. Amma kan manta akwai sharaɗi biyu, imanan wa ihtisaba. Yana mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan yana kwaɗayin lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsayin watan Ramadan yana mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, yana mai kwaɗayin lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, yana kwaɗayin ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, yana kwaɗayin aljannan Allah subhanahu wa ta'ala, Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe masa zunuban da ya kasance yana yi a baya. Saboda yan uwa musulmi, kan mu manta, watan azumi wata ne na tahajjud, wata ne na qiyamul layl, wata ne na tarawih, wata ne na karatun alqur'ani, wata ne na biyayya ga iyaye, wata ne na sadaka, wata ne na alfarma, wata ne na ciyarwa, yan uwa musulmi. Saboda haka wajibi ne mutum musulmi ya dinga tunanin waɗannan ma'anoni da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su a cikin watan Ramadan. Yan uwa musulmi, watan Ramadan wata ne da ya kamata musulmai su so su haɗa kai, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Watan azumi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya azumi a cikin yawa musulmi saboda mai kuɗi ya san talaucin da talaka yake ciki, ya san yunwa da talakawa suke fama da shi, ya san halin da talakawa suke ciki a lokacin da ba Ramadan ba, saboda ya san yadda ya kamata ya ciyar da wanda ba su da shi, sannan ya san yadda zai mu'amala da dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi amana a hannunsa. Yan uwa musulmi, a cikin watan Ramadan akwai wani aiki wanda yana da cikin ibadoji masu falala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, bal yana cikin ibadoji mafi falala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wani ibada kenan, yan uwa musulmi? Wani irin ibada kenan wanda shine mafi fallan ibadu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Yan uwa musulmi, wannan ibada shine wata ita ce ibadan azumi. Me yasa muka ce haka? Shin mun ɗauko wannan magana ne haka muka faɗa? La, mun ɗauko shi ne daga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin hadithul qudsi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa a cikin hadisin da Abi Huraira ya rawaito, yana cewa: kullu amali bani adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Subhanallah. Allah yana cewa a cikin hadithul qudsi: kullu amali bani adama lahu, dukkan ayyukan dan adam nasa ne. In kai aiki ɗaya za a baka lada 10, in kai sallan jama'a za a baka lada 27, in ka karanta alkur'ani za a baka lada kaza da kaza da kaza. Allah ya ce illa siyam, sai azumi kacal, fa innahu li wa ana ajzi bih. Wannan nawa ne ni kadai, ba wanda yake mun shi a ciki, ni nake ba da ladansa da kaina, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Saboda haka yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya karɓi ayyukanmu. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sanya mu cikin yantattun bayansa. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya buɗe mana ƙofofin alherinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon tadabburin waɗannan maganganu da muka faɗa, waɗannan albarkatu da suke cikin watan Ramadan, waɗannan rahamomi da Allah subhanahu wa ta'ala yake saukarwa a cikin watan Ramadan. Allah ya samu muna cikin bayin da Allah subhanahu wa ta'ala zai musu muwafaƙa domin samun waɗannan fa'idoji, ‘yan uwa musulmi. Domin waɗannan albarkatu, wajibi ne mutum musulmi ya yi ƙoƙari Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi a cikin waɗannan abubuwa. A yafa zunubanka, a ɗaga darajanka, a ruɓanya maka ladanka, ƙofofin aljanna a buɗe suke, ƙofofin wuta a kulle suke, shaidanu Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaure su. Dan uwa musulmi, me kake buƙata bayan haka? Me kake so Allah subhanahu wa ta'ala ya maka bayan haka? Saboda haka idan dan uwa musulmi bai yi amfani da wannan dama ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ba, haƙiƙa wallahi yayi asara, haƙiƙa wallahi ya bar babban rabo ya wuce sa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ya duba mu ikon nisantanta. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Za ku tuna da waɗannan nasihohi da nake baku. Al'amurana na miƙa su gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin bayansa, dukkan abin da bawa yake aikatawa Allah subhanahu wa ta'ala yana gani. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka darajarmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin 'yantun bayansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yininku a azumi watan ƙur'ani, yininku a azumi watan ƙur'ani, watan alheri yawaita ibada, watan alheri yawaita ibada, watan alheri yawaita ibada.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.
كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta azumi a kanku kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suke daga gabaninku, tsammanin ku za ku yi taƙawa. Ramadan, watan bautan Allah.